Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin nan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro ba ku mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa nake ƙoƙarin kawo maku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 13. Dariya kawai Sudais yake yi, daidai nan Momi ta shigo. Ya tsaye da dariya da yake yi, ya gaishe ta, ta banza da shi ta nufi ɓangaren ta. Hidaya da har hawaye ya cika idonta ta ce, "Kai ka kai ni in ce mata sannu mana, please." Ya ja hannunta zuwa falo, Mami ya ce, "Kina zuwa za ta yi maki duka, ba ruwana." Shiru Hidayan ta jin abin da ya ce. Mami ta fito daga ɗakin jin sallaman Sudais, suka gaisa, ta ce, "Sai yau?" Sudais yana murmushi ya ce, "Ina shirye-shiryen komawa UK ne. Insha Allahu weekend zan wuce." Ta ce, "Ayya, to Allah ya kai mu lafiya. Kaka ta yarda ka fito da Hidaya kenan?" Dariya ya kai Hidayan gun Mami ya ce, "Eh, ta yarda." Mami ta jawo ta jikinta ta ce, "How are you, dear?" A hankali Hidayan ta ce, "Fine, Mami, ai a kai ni wajen kaka." Mami ta ce, "Oh, baki ma son zuwa wajena kenan?" Hidayan ta girgiza kanta ta ce, "Mami." Mami na murmushi ta ce, "To bari ku ci abinci, gashi an gama." Kaka na zaune saman tabarma, hannunta riƙe da wayarta, tana tunanin wanda za ta kai ma ƙara, wanda za ta kai ma ya kira mata Baffa ta ji dalilin da yasa Sudais ya zo ya ɗauki Hidaya suka fita. Aka buɗe ƙofa, Shirem ya shigo da sallama. Kaka ta fara matsar ƙwalla ta ce, "Yana shigowa kawai ya ɗauke ta, babu wani bayani suka fita. Ni ban san inda ma ya kai ta ba." Shirem ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Wa ya ɗauke ta?" Kaka ta ce, "Shine nake son in ji, ko Umar ne ya aiko sa ya ci min mutunci haka? Tana fa kwance muna hira, gwanin ban sha'awa ya ɗauke ta ya fice, bayan ya gama min rashin kunya har da ce min bani da tsoron Allah, ni munafuka ce." Shirem ya ɗan taɓa baki ya nemi waje ya zauna ya ce, "Ina yini?" Ta ce, "A'a, wallahi ba lafiya ba. Ya fi minti 30 fa da fitar min da Hidaya, har yanzu shiru." Ya ce, "To amfanin me take miki idan tana nan ɗin?" Kaka ta miƙe da sauri ta ce, "A'a, ka iya bakinka, bata fi min ku ba ma aka ce maka, duk da bata gani kuma babu dangin iya balle na baba, ta fiye man kai wallahi." Ya ce, "To sai me?" Ta ce, "Sai baƙin ciki ya kashe ka." Junaid ne ya shigo falon da sallama. Kaka ta washe baki ta ce, "Sannu da zuwa Junaid, ashe kana hanya?" Ya ce, "Eh." Kaka ta riƙe haɓa ta ce, "Wannan zungureren bebin robot duk na Didayan ne?" Murmushi ya yi ajiye ledan babban hannunsa. Kaka ta ce, "To ai dama sai dai kai ɗin ko Amadu tunda Shurem ya kalli ledan bebin ya ɗauke kansa. Kaka ta ce, "Wannan mutumin fa na ce siyo mata, amma kaga bai siyo ba, tunda ba wai yana da imani ba ne." Shurem ya miƙe ya fice daga ɗakin. Junaid ya bisa da kallo. Kaka ta ce, "Ai kaga irin ta, bai siyo ba kuma yana hassada. Da ka sani biyu ka siyo ka ba sau ɗaya, tunda ba mu san ko baƙin ciki yake mata ba." Junaid ya murmushi yana kallon kaka. Bayan magriba Shurem ya shigo falon Momi don rabonsa da ita tun da safe da ya fita gidan. Babu kowa falon nata, ya leƙa bedroom ya dai ji alama tana ban ɗaki, ya dawo falon ya zauna. Ya fito wayarsa yana dannawa. Wayar ta da ke cikin caji ne ya yi haske alamar kira, ko vibrating wayar bai yi ba sai haske. Yana dai zaune har wayar ya katse. Aka kira, aka ƙara kira, sai da aka kira na huɗu sannan ya miƙe ya nufi inda wayar yake ya ɗauka. Ya duƙa ya ɗauka yana kallon mai kiran nata. Ya shiga text message ɗin da ke saman wayar. Cikin few minutes ya karanta content ɗin, sai kuma ya ajiye wayar ya nufi ƙofa fita ya kulle ƙofar. A hanya ya haɗu da Rabi'a ta ce, "Ya shirya Momi tana ɗaki?" Ya ce, "Ba daga nan nake ba." Daga haka ya wuce bedroom ɗinsa. Momi na fitowa falonta ta nufi wayarta da sauri, ganin yana haske alama ana kira. Ta ɗaga ta koma ɗaki ta kulle ƙofar ta ce, "Yi haƙuri, wallahi na shiga wanka ne. Ya ake ciki?" Ta ɗan yi shiru sannan ta kalli agogo ta ce, "Zuwa dai ƙarfe 1 dare shine daidai." Ta yi murmushi ta ce, "To shikenan, sai mun yi magana." Daga haka ta katse wayar ta zauna gefen gadon tana wani murmushi.
Mami na zaune falo, Abba da Hidaya sai Rabi'a da Khadija. Aka buɗe ƙofar falon, kaka ta shigo ba ko sallama, ta ce, "Ni fa har yanzu ba a shigo min da Hidaya ba, lokacin baccinta har ya wuce. Idan kuma an canza wajen kwananta ne sai a sanar min." Bata jira cewar su ba ta ɗaga Hidayan ta nufi ƙofa tana kallon su Rabi'a ta ce, "Ku kuma gantalallu, ga fura can da Junaidu ya kawo min, na rage maku." Daga haka ta fita. Mami gaba ɗaya bata ji daɗin zuwan da kaka ta tafi da Hidayan ba, dan yanzu 10 ma yayi. Ta zata kakan ta yi bacci ne ta wuce da Hidayan part ɗinta don ta ce za ta sha tea. Abba ya yi murmushi, bai dai ce komai ba, amma ya gane Mami was not happy. Mami ta miƙe ta ce, "To, sai da safe." Ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Su Rabi'a ma suka yi mata sai da safen ta fita falon. Shurem na zaune bedroom ɗinsa, hannunsa riƙe da wayarsa yana dialing number wani colleague ɗinsa. Bayan sun gaisa Shurem ya ce, "You call bana kusa, Najib." Bayan few seconds Shurem ya ce, "Eh, na sani. I will be there soon insha Allah." Daga haka suka yi sallama ya katse wayar. Miƙewa yayi yana kallon agogon da ke nuna ƙarfe 10 da few minutes ya fita ɗakin. Kicin ya fara shiga ya ba da shayi, sannan ya haɗa shayi, sannan ya fito ya nufi part ɗin Momi. Duk wutan falon a kashe yake da na ɗakinta. Daga can uwar ɗaka cikin muryar bacci ta ce, "Waye nan?" Ya ce, "It is me, Mommy. Kin yi bacci ne?" Ta ce, "To me zan jira?" Ya ce, "Okay, zan wuce hospital ne yanzu insha Allah." Ta ce, "Okay, are you spending the night there?" Ya ce, "No, zan dawo anjima." Ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Ƙarfe nawa yanzu da za ka je asibiti har ka dawo? Why not spend the night there? Ni ba na son tafiyar daren nan gaskiya." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "To shikenan, sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya. Pray before leaving." Ya ce, "Insha Allah." Daga haka ya fita falon ya kulle mata ƙofa. Abba ya gani zai shiga ɓangaren sa. Abba ya ce, "Okay, baka tafi ba?" Shurem ya ce, "Yanzu zan wuce." Abba ya ce, "Alright, sai da safe." Shurem ya ce, "Allah ya kai mu lafiya, Abba." Daga haka Abba ya shiga part ɗinsa. Shurem ya zauna falo ya gama shan shayin hannunsa. Ya kai cup ɗin kicin ya ɗauko makullin motarsa ya fita gidan. Sai bayan da mai gadi ya buɗe masa gate ya bar compound ɗin ya tuna da rigar sanyinsa, dan garin da sanyi kuma ko kaɗan baya son sanyi. Ya parking a nan ƙofar gidan ya sauka mota ya koma cikin gida. Bedroom ɗinsa ya tafi ya ɗauko rigar sanyinsa sannan ya dawo falo. Har ya nufi ƙofar fita sai kuma ya yi hanyar ɗakin kaka. Ya buɗe ƙofar a kashe ya ga wutan ɗakin ya danna hasken wayarsa. That is so dim. Yana kallon ɗakin. Kaka na kwance hannunta riƙe da carbi tana bacci har da minshari. Ga mamakin sa idon Hidaya biyu tana kwance lamo saman gadon. Ya ƙarasa cikin ɗakin yana haska fuskarta. Miƙewa ta yi zaune jin motsi, a hankali ta ce, "Mami." Shi dai yana tsaye yana kallon ta. Ta sake cewa, "Mami." Kaka ta gyara kwanciya ta ce, "Kya ci kanki." Daga haka ta ci gaba da baccinta. Tuni Shurem ya kashe hasken wutar sai da ya ji ta ci gaba da minshari sannan ya ƙara haska ɗakin. Hidaya da ke zaune fuskarta kamar za ta yi kuka cikin sanyin murya ta ce, "I want to take tea, please." Juyawa ya yi ya fita ɗakin ya kulle ƙofa a hankali sannan ya bar gidan. Slowly yake driving har ya bar unguwar gaba ɗaya. Tun tafiyar Shurem, Hidaya bata koma ta kwanta ba har da ɗan hawayenta tana gogewa da bayan hannunta. Duk motsin da ta yi sai kakan ta gyara kwanciya ta ce, "Kya ci kanki." Ita dai ba sanin nufin Hausan mate ba. Tana zaune har 12 saura ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. Sai kallon direction ɗin take ta ji an kamo hannunta ta miƙe tsaye tana tattaɓa hannun ta ce, "Mami, ke ce? I want to take tea." Kaka ta taɓe baki ta gyara kwanciya ta ce, "Kya ci kanki dai." Fitar da ita aka yi ɗakin still holding her hand. Ba musu take tafiyar har sannan tana laluba hannun da ya riƙe ta. Sanyin da ta ji na shiga jikinta saboda 'yar rigar jikinta ya sa ta fisge hannun ta ce, "Ina za mu je?" Lokaci ɗaya aka ɗauke ta za ta yi ihu aka rufe bakinta gam. Bata kuma yunƙurin yin ihun ba. Next thing ta ji an saka ta a mota an rufe. Motar na fara tafiya ta ƙwala ma Mami kira, nan ta dinga ihu "Mami" da ƙarfi amma ba a ce mata komai ba. Ta gaji ta shiru can ta fara laluba cikin mota har ta ji ta taɓo mai tuƙin. A hankali ta ce, "Who are you?" Jawo ta yi ta faɗo kansa ya maida ta front seat ɗin. Kin sakin sa ta yi ta kai fuskar ta cikin sa.
Perceiving his perfume, ya yi parking, ya ɗau gorar ruwa ya buɗe ya kai bakinta. Riƙe goron ta yi, hakan ya sa ya sakar mata ta ɗan kurɓi abin ciki. Bata sauke goron ba sai da ta shanye kwatar ɗin ciki tas. Shi dai driving ɗinsa kawai yake slowly. Ta kai hannu tana taɓa sa bayan ta ajiye goron ta ce, "Who are you?" Bai tanka ta ba. Ta ce, "Kai, yaya ne?" Still ba a ce mata komai ba. Ta ƙara cewa, "Yaya?" Nan ma shiru, driving kawai yake, avoiding check point a hanya har dai ya isa wani layi. Kallon gate ɗin layin da ke kulle ya dinga yi. Can ya gyara parking, ya kashe motar, yana kallon Hidaya. Lamo ta kan kujerar, idon ta rufe har ta fara bacci. Ya buɗe side ɗinsa ya fita, ya zaga zuwa inda take. Ya buɗe motar ya ɗauko ta ya ɗora ta saman shoulder ɗinsa. Ta buɗe ido a hankali sai kuma ta ƙara lumshewa. Ya shiga layin ta ƙaramin gate har dai ya isa bakin wani gate, ya tsaya ya ciro makullin aljihunsa ya buɗe gate ɗin da hannu ɗaya ya shiga, sannan ya kulle gate ɗin. Ginin bungalow ne mai girma. Ya buɗe falon shiga gidan da makulli ya shiga, yana bin ko ina da kallo ya wuce ɗaki. Babu bedsheet saman gadon da ya ɗan yi ƙura. Ya buɗe press ya fiddo wani zanin gadon ya yi spreading ɗinsa with one hand ya kwantar da ita gently. Buɗe ido ta sai kuma ta miƙe zaune da sauri tana haɗe ƙafa ta ce, "I want to ease myself." Tsayawa yana kallon ta kamar bai gane turancin da ta yi ba. Ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon ta ce, "I want to urinate." Ya kalli ƙofar bathroom da ke cikin ɗakin, sai kuma ya kama hannunta suka wuce ciki. Bayan sun fito tana riƙe da hannunsa ta ce, "Shikenan, mun bar kaka a can gidan su mami. She will be looking for me fa." Ji ta ya kwantar da ita saman gadon. Ta rub da ciki ta lumshe ido. Buɗe idon ta yi da sauri jin an ɗaga rigarta. Ta ce, "Yaya?" Lokaci ɗaya ta ji zafin shigan alluran za ta tashi. A tsorace ya ƙi barinta. Hakan ya sa ta fashe da kuka tana ƙwala ma Abba kira. Yana gama miƙe kashe AC da ke ɗakin, ya kunna fan, ya kashe wutan, ya fita ɗakin ya kulle, ya barta tana kuka. Tun ƙarfe 1 saura Momi ke zaune ɗakinta, idon ta ƙyam, ga wayar ta a hannunta. Wayar ne ya yi haske, ta daga ta kai kunne da sauri. Lokaci ɗaya ta miƙe ta ce, "Har kun taho? To bari in je in buɗe gate ɗin." Tana faɗin haka ta katse wayar, ta miƙe ta tafi gun window. Tana kallon tsakar compound da ya yi tsit. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fita har zuwa main falo. Sai da ta gama ƙare ma falon kallo sannan ta nufi ƙofa ta buɗe a hankali ta fita gate na biyu. Gate na biyu ne gidan, ɗaya a baya ɗaya kuma a gaba, sai dai an fi shekaru 2 ba a buɗe gate ɗin bayan ba. Can Momi ta nufa an tana yi tana dube-duben tsakar gidan, duk da ta san kowa na bacci na gidan na bacci har masu gadi. Tana isa gate ɗin ta ji sa a buɗe. She was so very surprised. Ta leƙa wajen gate ɗin, babu kowa layin sai street lights da ya haska ko ina. To wa ya buɗe gate ɗin? Ko dai dama a buɗe yake all this while ba a taɓa lura ba? But this is the surprising. Jawo gate ɗin ta yi a hankali amma ba ta yi jamming ba. Ta juya da sauri ta koma cikin gida. A falo ta ci karo da kaka, gaban ta wani irin faɗuwa. Ta yi hanyar kicin da sauri, pretending kamar daga kicin ɗin ta fito. Kaka da ta yi kicin kicin da fuska ta ce, "Maryam, kina ganin wannan kishiyar taki ko? Halan bata san ni ba ne, bata san halina ba. Wallahi zan tara mata jama'a idan bata fita hanyar Hidaya ba a gidan nan. Me za ta bi dare ta shigo ta ɗauke ta kamar ita ta tsinto mana ita? Wai ma uwar me ta haɗa da Hidayan nan ne ma tukun? Farkawa fa nai na ga babu yarinyar nan, an ɗauke ta. To wallahi ki taso min Amadu in ji ko shi ke sa ta raina ni. Daga shigowarta gidan ko sati 2 ba a yi ba." Momi ta yi kasake tana kallon kaka. Can dai ta ce, "Ban gane ba kaka, yarinyar ba ta cikin ɗakin ki ne yanzu?" Kaka ta ce, "Leƙa ki gani mana, zan miki ƙarya ne?" Momi ta ce, "A'a, to ki shiga ɓangaren ta ki ɗauko ta." Kaka, wannan ai rainin hankali ne. Ikon da take nunawa kan yarinya ai ya fara wuce gona da iri. Kaka na jin haka ta tafi ɓangaren mami cike da ƙwarin gwiwa. Ta bubbuga ƙofa, ta bubbuga ya yi sau huɗu kafin mamin ta buɗe. Kaka ta wani shakunu ta ce, "Ina yarinyar da kika ɗauke a ɗakina, Rakiya?" Mami ta ce, "Yarinya kuma? Wace yarinyar kaka?" Kaka ta kalli momi ta ce, "Kin ji ko Maryam bata ma san yarinyar da ta ɗauke ba. To ni ba zan biye maki ba da girma na.
Hidaya za ki fiddo min." Mami ta ce, "Hidaya da kika tafi da ita ɗazu muna falon barista, ai ba a kawo ta nan ba." Kaka ta gwalo ido ta ce, "To ni kuma bata ɗaki na yanzu ban ganta ba wallahi." Kasa cewa komi mamin ta yi tana kallon kaka baki buɗe. Kaka ta saki salati ta tafi ɓangaren Abba da sauri, shi ma ta tado sa. Yana fitowa ta ce, "Amadu, kai ka shigo ka ɗauki Hidaya ɗaki na muna bacci?" Abba na kallon ta da mamaki ya ce, "Hidaya kuma ba zuwa kika yi ɗazu kika tafi da ita ba?" Kaka ta ƙara rafka wani uban salatin da ɗaura hannu a ka ta ce, "Wallahi farkawa na yi ban ganta a ɗakin ba Amadu. Dan Allah a rufa min asiri a dudduba ko ta je ta shige wani wajen ne ba a sani ba. Ka san makaho, kaf gidan babu inda ba a duba ba, amma babu Hidaya, babu alamar ta. Su Rabi'a duk an taso su ma." Momi da hankalinta ya fi na kowa tashi ta rakuɓe kicin ta fara kiran waya. Ana ɗaga ta ce, "Kai oga Salahu, ku dakata, an nemi yarinyar ko sama ko ƙasa babu a gidan, ba a san ma wanda ya ɗauke ta ba. Ku dakata zan kira ku, ku dakata tukun." Bata jira cewarsa ba ta katse wayar tana zufa. Duk iya duban da za a yi a gidan nan an yi har tare da masu gadi, amma ba a ga Hidaya ba. Daga ƙarshe kuma aka ga second gate ɗin gidan a buɗe. Kaka ta roshe musu da matsanancin kuka ta ce, "Wayyo na shiga uku, yanzu cewa za a yi ta yi a ɗaki na ta ɓace. Dan girman Allah a rufa min asiri a nemo ta, idan hukuma ma suka ji haka ba ƙyale ni za su yi ba. Duniya duk a ɗauka a ce na sace makauniya, wallahi farkawa na yi na ga babu ita sai filo." Abba dai na tsaye ya ma kasa cewa komai. Ya rasa tunanin da zai yi, but za a iya ganin tashin hankalin fuskarsa. Likewise mami da ke ta kallon gate ɗin da ke buɗe. Momi kuwa salati ta dinga yi tana cewa, "An fi shekara 3 ba a buɗe ƙofar nan ba. A ina ma aka samo makullin aka buɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dot it means we are not longer safe cikin gidanmu kenan. Waye zai ɗauki wannan yarinyar ni Maryam?" Mami ta yi mata wani kallo sannan ta shige cikin gida. Kana ganin ta ka san she is not going to let this. Daren ranar dan dai babu wanda ya rumtsa a gidan. Kaka kuwa ta lula cikin anguwa neman Hidaya. Babu yanda Abba bai yi da ita akan kar ta fita, dare ne, amma ta ki saurarawa kowa, ta ki sauraron kowa, ta yi ficewarta tana kuka. Gaba ɗaya Momi ta rasa irin tunanin da za ta yi, amma hankalinta ya fi na kowa tashi. Can sai ga kaka ta dawo jiga wujiga da takalma a da hijabi a hannu, wai karnuka sun biyo ta. Ƙarfe 4 Shirem ya shigo gidan ta dalilin kiransa da Abba ya. Kaka ta fashe masa da wani sabon kukan ta riƙo sa tana cewa, "Wallahi tare muke kwance Shirem, wai farkawan da zan yi na ga babu ita an sungume ta." Shirem dai ya kasa cewa komai sai kallon kakar tasa yake. Can ta sake sa ta sake sa ta koma gun Abba tana kuka wai ta shiga uku, kar hukuma su ɗaure ta. Shirem ya jingina da bango a hankali ya rungume hannunsa. He looks disturbing also. Ana kiran sallah, dama mami ta bar gidan. Bayan an idar da sallah sai ga Baffa da Sudais sun shigo gidan. Baffa ma is speechless just as his brother. Kaka dai tun hawaye na zuba har ya daina zuba, yanda take kukan kai ka ce yarinya ce. Sudais ko ƙarasowa cikin falon ma yayi yana tsaye daga bakin ƙofa. At the end kawai ya fice daga gidan gaba ɗaya. Baffa na kallon kaka ya ce, "Don Allah ki haƙuri baba, insha Allah za a ganta, babu abin da zai same ta." Cikin rawar murya kakan ta ce, "To kai sai kai fatan abu ya same ta, dama wallahi wanda ya sace ta cikin gidan nan yake. Dama kaf gidan banda ni da Rakiya babu mai son ta, ko shi Ahmadu ba mu san zuciyarsa ba." Abba ya kalle ta ta gefen ido bai dai ce komai ba. Baffa ya ce, "Da ƙarfe nawa kika lura ba ta ɗakin?" Kaka ta ce, 1 saura minti 10. Ina fitowa falo kuma Maryam na fara samu ma na fara sanar ma cewar ban ga Didayan ba. Abba ya kalli kaka ya ce, "A ina kika ga Maryam ɗin?" Momi ta amshe da sauri cike da ƙarfin hali ta ce, "Na fito shan ruwa kicin muka haɗu." Abba ya kalle ta ya ɗauke kai ya sake kallon ta, sai kuma ya miƙe ya wuce ɓangaren sa. Shiram dai kansa na ƙasa, Momi na daga zaune amma duk cikinta ya hargitse, da ƙyar take zaune har lokacin. Ba ɗau lokaci ba Abba ya fito yana kallon Baffa ya ce, "Mu tafi dokta." Miƙewa Baffa ya yi, kaka ma ta miƙe da sauri riƙe da hijabi ɗinta ta ce, "Ai da ni za a je duk inda za a je, tunda a ɗaki na komai ya faru."
Salon in ƙi bin ku a zarge ni a ce dama ni na sace ta, gara duk inda za ku in bi ku. Sai bayan fitar su, Momi na kallon Shirin cikin ƙarfin hali ta ce, "Aliyu, wa zai ɗauke yarinyar nan? Wallahi ni dai ban san komai akan wannan lamarin ba. Naga kuma kowa kallo na yake. Dama ni na ɗauke ta ba zan damu ba, amma wallahi ba ni bace. Kaga kallon da barista ya yi min irin kamar da sa hannu na gun ɓatar ta." Hankali tashe take magana, shi dai Shirin kansa na ƙasa. Can ta miƙe ta wuce ɓangaren ta, yana riƙe da kaki ɗinsa ya bar falon ya tafi gun motarsa da ke waje. Hajiya Sa'adiya da kanta kasa cewa komai ta yi. Cikin rawan murya Momi ta ce, "Sa'adiya, ni fa ban taɓa shiga ruɗani irin wannan ba. Sannan kuma abun mamaki, gate ɗin bayan mu a buɗe na same sa." Sa'adiya ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Shirin na gidan kuma ko?" Momi ta ce, "A'a, baya nan. Tun 9 da wani abu ya tafi night duty. Ba sake shigowa gidan ba sai asuba. Uban ya kira sa ya dawo." Sadiya ta ce, "Kai, wannan lamari akwai lauje cikin naɗi." Cike da damuwa Momi ta ce, "Ki saurare ni Sadiya, ta ya zan wanke kaina cikin lamarin nan? Wallahi sai kin ga ko magana zan yi sai in yi ta rawan baki. Ni na san kowa ma ni yake zarga. Ni kuma ba a ma kai ga zuwa ɗauki yarinyar nan ba aka neme ta aka rasa. Ga dai abun farin ciki amma babu damar farin cikin tunda ni ake zarga." Sadiya ta ce, "Bari zan kira ki yanzun nan." Daga haka ta katse waya. Cikin bacci Hidayan ta ji hannu a kanta, ta buɗe idanuwanta da ƙyar, ta kamo hannun ta ce, "Mami, I want to ease myself." To masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni Mama Hanifa nake cewa ku wuni lafiya. Masu sauraro.